Al-mustafidu ilma yufidu al-mustafidu ilman nazariyan, ko kuma al-mustafidu yufidu ilman nazariyan. An fahimci maganar ko sai na yi sharhi? To, ya ce khabarul ahad, watan hadisan ahad, hadisan da ba mutawatirai ba, da mashhuri da wanda yake dunahu, ya ce la yufidu al-ilma illa ma'a qarinati, baya ifadan ilimi, watan an ganshi baya ifadan ilimi. A wajen su suka ce ilimi wajen malaman usul a nan wajen suna nufin yaqini, watan baya nuni da cewa tabbas tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa irin wancan tabbas na hadisi qat'iyyu thubuti. Yace illa bi qarina, sai idan ya haɗu da wata qarina. Menene qarina? Malamai da yawa sun yi tafashin baki akan me ake nufi da qarina din. Wasu ce karina shine kamar riwayan Bukhari wanda ya sharaɗin siha, ko a'a karina shine kamar Malikun an Nafi'in an Abdullahi Ibn Umar, haka dai wani wanda da yake nuni zuwa ga kimma na inganci ko makamancin wannan. Wannan kaulin shine kaulin da al-Imam Subki ya intisari gare shi, kamar wanda dai an san ka'idan Imam Subki, duk maganar da ya kawo ta farko galiban ita ce kaulin da yake nufin akan ta yake, kuma ita ce kaulin al-Imam al-Juwayni, ita ce kaulin almajirinsa al-Imam al-Ghazali, ita ce kaulin al-Imam al-Amidi, ita ce kaulin al-Qarafi, ita ce kaulin al-Fakhr ar-Razi da wasunsu. Amma fa wannan kaulin ba ita ce shahararriya ba, har ita ɗin la yufidu al-ilma illa ma'a qarinatin din shi kanshi ba shine shahararren magana a tsakanin malamai ba. Shahararre ga nan ya faɗa, sai ce wa qala al-aktharu la mutlaqan, yace mafi yawan malamai sun ce khabarul ahadi baya nuni da ilimin yaqini, watan da qat'iyatu subuti mutlaqan. Mafi yawan malamai anan sawa'un malaman fiqh ko malaman hadisi, dan da yawa sukan ce a malaman fiqh ake nufi, to ko malaman fiqh ne ma malaman usulul fiqh, ai wannan majal din su ne, saboda haka su ne ababen tambaya a nan wajen, domin wajen aiwatar da nassin ne ba wajen riwayan nassin ba, wajen aikata nassin ne. Ina fatan mun fahimta. A me yasa nace hadda malaman hadisi? Fahimu sunan na al-Imam al-Harith ibn Asad al-Muhasibi shi ya faɗi wannan magana, yace mafi yawan malaman usul wannan shi ne kaulin su. Yace wa Ahmadu, kaji al-Imam Ahmad shi kadai a cikin malamai, yace yufidu mutlaqan, yace shi a wajensa khabarul ahad yufidu al-ilma mutlaqan a wajen Imam Ahmad. Duk da shi kanshi shin al-Imam Ahmad ya faɗa haka, hakan yake nufi, mas'alan tattaunawa ce. Da yawa daga malamai sun tafi akan, in ka duba al-Imam Zarkashi ya fassala kauli gwargwado akan wannan a cikin Al-Bahr al-Muhit. An ruwaita ma daga al-Imam Malik Ibn Khuwaiz Mandad ya ruwaita, to amma shi ma malamai sun bibiyi, sun yi ta'aqqubin Ibn Khuwaiz Mandad ɗin, sun tabbatar da Imam Malik ma bai faɗi irin wannan maganar ba. Saboda haka dai kauli ce marjuha, wata mir a bar rinjayarwa a cikin aqwal guda hudun nan da ake faɗi, ko kaulin Imam Ahmad ne cewa yufidu mutlaqan. To sai ya ce wal ustaz wa ibn Furat, watan al ustaz yana nufin Abu Ishaq al Isfirayini, wa ibn Furat al mustafid yufidu ilman nazariyan, watan in ya zama mustafid, watan sai ya raba hadisan hawa uku: mutawatir yufidu al ilma, mustafid yufidu al ilma an-nazari, ahad la yufidu al ilma. Wannan shine abin da suka yi. Watan in ya zama mustafid ne, watan hadisi ne wanda mutane da yawa sun ruwaita amma ba su kai haddin tawatur ba, to za a ce eh yufidul ilma, amma shi ma ilm din ilmun nazari ne, watan ilm din da ake samun asbab sai ta'addi zuwa musabbibat sai su kai zuwa gare shi. Wannan dai nayi ne dan almajiran ilimi wanda suke kuma ba layin su bane, to ya rage da su suka yi rigiman shiga. So ala kulli halin dai a wannan ita ce matsalar. Gaskiya matsala ce da duk almajiran ilimi wallahi sun santa, ba wai wani sabon abu na kawo ba. Duk almajiran ilimin usulul fiqh nake magana.
Sai dai in mutum baya da ido kwata-kwata a cikin usul, to wannan kuma ni ba ni da maganinsa. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. Afwan, akwai tambayoyi, bari mu gwada amsa abin da ya samu. Wani na tambaya ina hukuncin wanda ya san zai shekara 2 a wata ƙasa domin